Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 16. Hajiya ta so ta gaya mashi ta ya na zo gidan, amma ganin tashin hankalin da yake a ciki ya sa kawai bari ta ƙyale shi, daga baya ta masa bayani. Watsewa ni ma ɓangare na ne na sa ki cikin ɗakin. Na samu guri na kwanta cike da tashin hankali. Ashe har haka yake son umma na. Sarki, Allah sarki, wasu mata ba su yi ba a rayuwa. Wasu mata, wasu mata guba ne, mata masiba ne, matan kuma masiba ce ga bawa. Mata kum da kaga sun tunkaro ka, to idan da abin da za ka yi, kar su iso cikin rayuwarka. Idan suka shigo tabbas sai sun hargitsa maka da kake zato. Shi dai kam hargitsa masa ita, ta bar sa da na sani. Ta bar sa da na sani kuma da nadama. Kuma tana can hankalinta kwance, tunda ya zo ko ɓangaren ta bai je ba. Za na ce ta san da ya shigo gari ba. Ta ba, ita ma ban sake ganin ta ba, tun ranar ban ƙara ganin ta ba. Haka Alhaji ya kwana ba tare da walwala ba da sakin zuciya, amma ɓangare na wani zuciyarsa yana masa daɗi na cewar diyar Zainab gata ta zo gidan, ko ba komai dai zai samu damar sabke nauyin da bai sabke akan Zainab ɗin ba. Zai kula da ita ɗiyarta da ma bai kula da ita ba. Insha Allah zai riƙe ta tamkar shi ya haife ta, ba tare da gazawa ba, ba tare da ya ta yi kuka ba kamar yadda ya bar mahaifiyarta ta yi kuka ba. Kulawa yadda ya ba 'ya'yansa. Insha Allah idan har yana raye ba za ta nemi wani abu ta ce ta rasa shi ba. Zainab, ki yafe ni, ki yafe ni. Na tafka babban kuskure, yake ta nanata cikin zuciyarsa. Hakan dai ranar ya kwana ba tare da wani sakin rai ba. Hatta Hajiya ma da take ta yi masa magana, da ta ga alamun dai hankalinsa baya cikin jikinsa, ƙyale su ta yi saboda ba ta so ta dame sa, ta bar shi da damuwarsa ma. Insha Allah komai zai wuce kafin dai gobe da safe tana tunanin abubuwa su ɗan warware masa. Idan ta ga har ta saki zuciyarta to za ta masa bayani ne ta yadda ta zo. Idan kuma ta ga ba hali za ta bar sa ne har shi da kansa idan ya nemi ya aka yi na zo za ta ba shi amsa. Asubar farko na yi na tashi na ɗoro arwala na yi sallah. Ko na shafa sosai na gyaggyara jikina. Ban bar wata datti ko ina ba. Mai kan murza shi nake ta yi don wani ƙamshi ne yake mai daɗi. Ƙamshinsa ne yake burge ni. Ko ina son nake na shafa shi. Don wallahi ƙamshin ya burge ni sosai. Idan ma mutum zai ji ka ma zai ji shi a jikinka, zai tunanin wani turare ne ka fesa. Bai yi tunanin wai mai ba ne ba ka shafa a jikinka. Bayan na gama tunani nake yi na ɗauko wasu kayan na sa ko na bar na jikina. Kawai dai zuciyata ta tsaya mana a matsaya ɗaya, na jikin nawa dai na bari na mai da hijab ɗin kawai a jikina. Kam ina son tsafta. Ko a gida ma idan har da halin akwai ruwa zan yi wanka na ne da asuba, idan na yi wanka na sannan sai na yi sallah. To idan dai kaga ban yi ba to babu hali, ko an hana ni ko babu ruwan. To balle ga su nan har wani zafi zafi ke gare sa, na yi wanka na kam cikin jin daɗi. Wallahi in son samu ne a wuni sai in yi wanka da ya kai biyar saboda ina son tsafta. Dama wallahi da na samu yadda nake so, da ai an gani. To a can in ma idan aka ga wanka na yayi yawa ma to wallahi a min sharri ne ma a ce wani abun nake yi, in ba haka ba meye na wankan. To ko ina so in yi wankan wani sa'in gara kawai na haƙura ma shi yafi kawai. A sati bai wuce in yi sau biyu. Ni da kaina wataran har haushin kaina nake ji kan wasu abubuwa. Allah sarki, yau gani ina wanka ma kam da ruwan zafi. Rayuwa kenan. Nana, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amsa yayi fuskarsa ba yabo ba fallasa. Faruk da dama, ya wunin yau? Alhamdulillah, ya kasuwa? Lafiya lau wallahi. Na bi baka nan, na zo kusan sau biyu wannan gurin ban tarda ka ba, sai wannan kawai nake tardawa, ta nuna wani da ke zanne kusa da shi. Eh wallahi, ina nan amma gurin ne ban samu damar zauwa ba, kin san ayyuka sun mana yawa sosai. Fira dai suka ɗan shiga yi haka sama-sama. Har za ta tafiya ta ji bai tambaye ni da ni ba, ta ce, ina da magana. Na'am ya ce, don har ya sa kai zai wucewa. Baka tambaye ni ba ina mutumniyarka? Daga ciki kenan? Wace ce mutumniyarka dama? Ai a sani na mutumniyarka guda ce.
Kuma ka san idan har na ce mutuniyarka, ai ka san da wa nake nufi ko? Ina nufin Kairat, baka tambaye ni da ita ba. Oh, faɗi ba tare da damuwar komai ba. Oh, tana nan kenan, ya take? Da dama. Aka zo duba ta ne tun ranar da hannunta ya ciwo baka sake dawowa ba. Ko lafiya? Ban samu na zo ba, saboda ban samu damar zowa ba ne, shi yasa. Da na samu dama ai da kin ga na zo ko? Kallon su ta yi wani iri. Kai ne dai ko wani dai ne? Ni a sani na Faruk in Kairat ba zai taɓa daidai da saƙon ba idan har ya san tana cikin wani tashin hankali bai je tarro ta a inda take ba. Har kai ne kake cewa baka samu dama ba. Ko dai kun yi faɗa ne baka so ka gaya mini? Ba mu yi faɗa ba, ta ce miki mun yi faɗa ne? Ina ma na ganta da har zan yi faɗa da ita. Kin ga ina da abin yi wallahi, zan wuce. Kallon su ta yi wani iri, sagalale ta tana kallon don wallahi ya bata mamaki. Anya dai kam, to da walakin dai. Ɗarme ta kai sai da tabbatar wallahi da gasken yake yi, tafiyarsa zai yi, kuma ba tare da damuwar ya nuna damuwar ina ta Kairat ta shiga ba. Hankalinsa kwance, ko dai ya san inda take ne, ko dai ya gane ta ne, yake baya so ya gaya mini ne. Oho dai ta ce, bokita ruwanta ta ɗauka ta yi gaba. Ki da bata mamaki, don ko faɗa ba taɓa sanin mun yi ba, idan da mun yi faɗa sun taɓa faɗa kam, da Kairat ta gaya mini. Wallahi ba taɓa ce mini ba sun taɓa ma samun saɓani, kullum alkhairinsa take gaya mani, ba wai sharrinsa ba. Amma yau sai na ga saɓanin hakan, kamar dai faɗan dai suka yi, ba sa so in sani ne. To Allah ya shiryar da kansu idan har faɗan ne suka yi. Tana mai wucewa abinta. A ranar ya je gidan, don a da na ji ciwon da ya je gida ma kasa kwana yi, Allah Allah ya yi safiya ta yi don ya je gidan. Ya je da safen ba, don abbansa ya sa sa wani aiki, kuma baya da halin cewa ba zai je ba, dole zai je ya yo masa aikin. Ya je ya yo masa aikin, bai dawo ba sai kusan ƙarfe 1 na rana. Dawowarsa kenan bayan ya miƙa ma abbansa saƙo, ya wuce direct gidan. Ga halin da nake ciki, don ya san ai tabbas a war haka ai ina gida, tunda dai ba wata lahiya ta ishe ni ba. Ya je gidan ya yi sallama, ya ce yana nema na, amma me za a ce masa? Ce masa aka yi bana nan. Tambaya yi, kamar ya bata nan? Saboda mu ma ba mu san inda take ba. Fatima kenan. Kallon ta yayi wani iri ya ce kamar ya bata nan? Kamar ya ba san inda take ba, ina za ta tafi? Ni dai na san wuri ɗaya ne Kairat za ta je, gidan su Nana, kuma bana tabbas in cewa tana can wurin har yanzu, tunda war hakan kan bata isa ta je can ba. Na san idan har ba da wani abu ba, ba kowane lokaci take zuwa gidan ba. Ko dai hannun ne nata ya sake tashi, ban sani ba. O'o, ba can ba, don wallahi a yadda dai na ji Abba dai ya kore ta daga gida, ya ce ba za ta zanna mai a gida ba. Don an ce ma wai a waje ta kwana, gurin maza ta kwana. Nesa ta hargitsa wata juyewa da ya har sai da ta tsorata ta ja baya. Ta ɗauka dukanta zai yi, kuma tabbas da ya duke ta inda ta tsaya kusan da shi. Don kalmar ta dake shi sosai. Wani saɓanin abu ya fito idan har ba na alkhairi ne ba. Baya so ya ji wani furuci a gurin mutane a gare ni in dai ba alkhairi ne ba. Sai gashi wai ana aibata ta da ta kwana wajen maza. Wallahi ko rantsuwa na yi ba zan mutu ba, Kairat ba za ta taɓa zuwa wajen wani ba. Ni na san Kairat, ni na san wace ce ita, kuma ni na san abin da za ta iya da wanda ba za ta iya ba. Ƙarya kike yi, marasu kunya. Iskancin naki ta nan ya biyo, yau kuma sharrin naki a nan zai ƙare. To ko wanda kika yi mana a kwanan bayan nan ta gaya mini, ba wai ban ji ba, ƙyale ki ne kawai na yi. Shi ne kuma yau da wannan za ki taso ko? To ya muku kyau, insha Allah ta Allah ba taku ba, abin da kuke nihinta da shi ba zai taɓa faruwa a kanta ba. Sai dai ya faru ki a kanki, yana mai nuna mata ɗan yatsa. Muguntarki kanku za ta dawowa. Hukunci da ya mata na buga a jarida wanda baka taɓa tunani. Ita da kanta bata yi tsammanin wannan furuci daga bakin shi ba, duk da ta yi tunanin wani abin, amma bata yi tunanin wani ba. Dama a sallamar ko da bai zo ba ita za ta je neman sa saboda abin da boka ya ba da. Ya ce idan har aka ba sa ko aka shafa masa a jikinsa, ɗayan biyu dai a masa ɗaya, duk wanda ya samu to ɗayan daga baya ma an yi shi. To dama ta fito neman sa ne sai ga ya aiko da zuwa neman Kairat. Kin ga daidai kenan. Umma, Umma kin gan shi ya zo a daidai wallahi. To tashi tashi ki je ki ɗauko kin ji, kar ki tsaya komai. Kawai ki shafa masa. Kawai don a yi komai ya wuce kin gane, ba wai za mu tsaya wani ja in ja ba har lokaci ya ɓace mamu abubuwa su lalace.
Tashi ta shigo ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko kwalbar da boka ya bata. Ga abinka dai da aka ce marasa wayo. Aka ce ya ce aka ce ko a tandun mai ka sa shi sai ka fiddo shi ƙamas. Maimakon idan ta je ta bi shi da magana mai daɗi, kan ma ta fara masa da hakan, ta fara masa da ƙarya da ta saba, sai bata yi hakan ba, sai ta bisa har ta zazabara sa. Amma duk da hakan dai sai da ta ci galaba a kansa, don lokacin da ya gama mata rashin mutunci zai juya ta hine ta watsa masa shi a bayan riga. Ya juyo da niyyar ya mare ta, sai ji kanshi ya wani sara. Daga nan komai ya sauya. Bai dai ce mata komai ba, ya dai juya ya tafi gida, amma tun da ya tafi gida tunaninta duka ya baibaye zuciyarsa, ba abin da yake so da bege irin ta. Gaba ɗaya soyayyar shi ta Kairat ta shafe baki ɗaya, an musanya masa ita da ta Fatima. Tun daga ranar bai sake neman Fatima ba, bai sake neman Kairat ba, sai dai kullum zai je ya sha soyayyarsu ne wajen Fatima. Baya tsanar Kairat, amma kawai baya jin yana son ta dai irin yadda da yake son ta har yana ji zai aure ta. Ba zai iya auren ta ba a yanzu, kuma baya ƙin ta. Amma dai abin da ya sani Fatima yake so kuma ita zai aura. Nan da yake ta yi, Ai yanzu sai Fatima, ai Fatima ba, ai yanzu ban ga matar da za ta shiga cikin rayuwata ba. Ita ce kaɗai ƙwalli ƙwal cikin rayuwata. Ce kam sai da ta gaya ma Umman dukkan yadda suka yi da shi, amma dai a ƙarshe dai ta ce na nasarar zuba masa shi a bayan riga. Umman ta ce ai ko ga menene dai idan har dai ya taɓa sa to ai kwalliya ta biya kuɗin sabulinta. Ba shi kenan ba, yanzu kin futa da damuwar waccan. Dan yanzu kam wallahi ya fi ƙarfinta, ba za ta iya ba. Ai yanzu sai ke. Umma, wai yanzu da abban ma ya kore ta ina ta yi? Ina ma ni na sani. Bai wuce ko tana gidan wancan 'yan iskan. Ina za ta je in ba can ba? Umma, ko dai tafiya nake in je in dibo in ji ko tana can inda. Ni wallahi ba na son ta tsaya a can fa. Na fi son ta yi gaba inda ba za a taɓa jin ɗuriyar ta ba ma. Balle har wata ran ta je za ta dawowa a cikin gida. Na fi son ta samu can ta samu wani ɗan ɗaki ta kama ita ma ta shiga zaman kanta ko? Ai kin ga abin zai yi mata daɗi. Har suna taɓawa, mugunta kenan, uwa da ɗiya har sun kai suna taɓawa saboda tsananin mugunta. To a dai bi a hankali dan duniya juyi juyi ce. Ai kuwa tashi ki ki diba mu. Tashin ta tayi saboda takan bata damu da me ta sa wani hijab ba. Menene wani hijab? Haka za ta yi ta gande gande har zuwa gidan. Shigowa ta yi bakinta ba sallama har sai ta kawo dab da su sannan ta yi sallama. Umma ce ta wurgo mata wani mummunan kallo wanda har sai da gabanta ya faɗi. Me ya haka Fatima? Baki iya sallama ba ne ba? Da har sai kin zo tsakiyar mutane sannan zaki sallama. To da ma aikin barta ko? Wai ga ta shiga yi amma bata ganni ba, bata ga kuma alamuna ba. Sai da ta gama ta ce wai na zo neman Kairat ne. Oh, Kairat ko? Ai ba mu san inda take ba. Ni kamar rabona da Kairat ai sai in ce tun shekaran jiya ma ko? Ina ga tarar da aka mata gyaran hannun nan ban sake ganin ta ba. Ba ku san inda take ba kenan? Eh, ba mu sani ba. Ya ne? Ko fita ta yi aikenta kuka yi ne? To bata dai biyo ta nan ba. Ana. Umman dai kan bata sake tanka ba tun maganar da ta faɗa ta farko. Tafiya ta yi ta tare da alamun nasara, daɗi na cikin ranta kamar ta faɗi ta mutu saboda tsananin daɗin da take ji. Ba a san inda ta yi ba. Saboda ai sun san bani da inda zan je, dole sai can dai, daga can dai sai gidan namu. To an kore ni, su ma sun ce ba san inda nake ba. Yau gashi kenan har kwana 2 kenan ba a san inda nake ba. Farin ciki fal har zuciyarta ta zo take gaya ma umman tata, ita ma ko ta yi murna har da wata rawarta ta tana birgima abinta ta alamun nasara, an yi nasara, an dace. Ai dama kenan, ai wallahi aka ce haƙuri sai ka dace. Ba gashi yanzu an yi nasara ba. To Allah raka taki gona, Allah ya sa daga can can sai dai mu ja an mutu daga can. Rayuwa duk wanda ya shige ta, ƙarshen ta dai kwaso ciwo ne zai yi, ya ƙare a ƙwaram ba sisi ba taro. Amma dai kam tare da ya kora ni bai sake magana ta kaina ba, amma sai dai wani abu na danne da shi cikin zuciyarsa wanda shi ma dai bai san meye ba. Ba zai iya magana ba saboda ba a ba su izinin hakan ba, an danne bakin su tak, ba zai iya cewa komai ba, ba zai iya cewa ina nake ba ma, kuma ba zai iya tahiya nema na ba. Kamar dai abin da ya faru da umma na kenan. Abba na ma ya hi muni. Yar shi wai aka sa ya kora. Shi a san ai na ɗan uwan umma na ya mata aure ya danƙa ta ga miji. Ni kam haka aka sake ni a titi in ƙarata da ni da mazan titi kenan.
Soyayya ta ɓarke, kullum Faruku sai ya zo wajen Fatima an soye ras-ras, har an fara zance ta ya za a yi aure. Don Umma ta ce ta gaya masa ya fito kawai a yi aure, saboda ba yara ba ne su. Ta gaji da kullum ana wani taɗi bakin ƙofar gida. A turo kawai a yi aure inda gaske har son ta yake, idan kuma baya son ta to ya tattara nasa ya nasa ya gaba, don akwai masu so. Kuma sun gwada hakan ne kawai don dai su jarabta shi, saboda sun san ba zai iya ciya ba. Ai ko da ta masa wannan magana bakinsa har yana karkarwa. Hankali jin yake kamar za a raba shi da wani ruhi na rayuwarsa. Har durƙusawa ya ce, insha Allah hakan ba za ta faru ba. Ba zan so wani abu ya raba ni da ke ba. Ke ɗin tawa ce ni kaɗai, mallaki na ce. Ai duk wanda ya ce ya ratsa tsakanina da ke, to ai ko zai sha mamaki na. Don wallahi Allah sai na masa abin da ba zai manta da ni ba. Kawai ta ce, ai kuwa to idan har da gaske kake kana suna, to ai ko sai ka je ka turo ko a yi magana. Don ni yanzu ba ai karatu nake ba, balle a ce karatu zan tsaya yi har wani ja in ja ko? Ka yi ma abban ka magana kawai ya zo a yi magana. Don ni wallahi ni ma kam na gaji da kullum abu ɗaya. Sanyi ya fara dukata. Ta faɗi cikin gatse yanayi na ni na isa kun ba yanda aka iya da ni. Karkarwa yake, insha Allah ina zuwa yau ma zan masa magana. Insha Allah abun ba zai ɗauki lokaci ba. Ni da ma bana so in ta tawa ce a ce nan da sati ɗaya ma kina cikin gidana. Ke ni ban ƙi ba ma yanzu in a ce an ɗaura kawai in ja ki matahi. Ya faɗi yana mai murmushi. Ita ma murmushin ta ce, to ko kai fa, amma mun tsaya kullum muna ta abu ɗaya, amma baka taɓa ce mini ba na turo ko ya ake ciki, kullum sai da a yi ta magana ɗaya. Ai ina miki, ko baki ji ba ne ba. To ni ban ji ban tana yiwuwa ko? Ta faɗi tana murguɗa baki. Ta tafiya ta miƙa masa hannu ta ce, ya za ka tafi kuma haka? Oh, ki yi haƙuri na manta wallahi. Miƙowa hiddo kuɗi ya cikin aljihunsa wanda sun kai kusan 15,000 ya miƙa mata. Ƙirgawa ta ta gansu 15,000 ta ce, kamar ya haka muka yi da kai? 30,000 na ce ka bani, ba wai 15 ba. Ki yi haƙuri, abin da nake da shi kenan wallahi yau. Amma ki yi haƙuri zuwa gobe zan yi da ciko miki sauran. Yanzu bana da su ne. Ta faɗi a yatsine. To gaskiya ni bana son abin karanta fa. Bana son mutum da cika alƙawali. Baka da cika alƙawali wallahi. Mun yi da kai yau zaka bani, amma ya za ka mana haka? Ni bana son haka. Ta faɗi da ƙasƙanci tana kallon shi sama wa ƙasa, haɗe da harara, tana tamna cingar tana mata ƙas-ƙas abinta. Ki yi haƙuri, wallahi na ɗauka za su samu ne baki ɗaya, amma ba su samu ba, iya abin da suka samu kenan dan Allah. Amma insha Allah gobe zan kawo miki. To Allah ya sa. Ga nan yanzu in ma ai baka cika alƙawali ba. Wa sani gobe ka kawo min 5,000 ka ce ba saura. Insha Allah duka ma zan kawo miki. Kusan kullum haka ake idan aka yi hirar ga daga rada za ta anshi 10,000, 5,000, 20,000, 30. Wai yanzu ma anko ne za su yi, ta ce masa za ta sai sakwata da jaka da abubuwan da za ta buƙata. Kun ba wani anko, Umman ce ta ce idan ya zo ta ɗora tatsa ko ba komai ai sun tara. Za ta ta hirar banza a gama hira a taso a ɓaɓɓako haka nan ba ko sisi. Gara duk idan ya zo ta ɗora masa wata ɗawainiyar ko ba komai aikin ga daga nan an rage a mata na kayan ɗaki. To shi ya fa kullum idan ta zo gobe kaza, jibi kaza. Shi kan ba halin ya ce a'a saboda ba yanda ya iya, baya so ya garanta ya ɓace ko kaɗan. Kullum ƙara raina sai take yi. Masa wani abubuwa sai ka ce wani ɗanta juya sa take son ranta. To tun yanzu ma kenan, to ina ga an yi aure. Idan aka yi aure kam ai kai ka abin tausayi ne. Assalamu alaikum ƴan uwa. A nan muka kawo muku ƙarshen kashi na 16. A dakacin gobe ne za mu kawo muku kashi na 17. Ku yi haƙuri kasancewa jiya labari bai zo muku ba. Ba mu samu dama ba saboda wani ɗan uzuri da ya taso mana. Insha Allah. Insha Allah dai gobe za ku samu kashi na 17. Kar ku manta da sharing, subscribe, like, ‘yan uwa ga abokan arziki. Mun gode fa da jimirin sauraron mu da kuke yi. Mun gode abokan hira ta. Saboda ai ku ne abokan hira. Idan ba ku ai ba gida.